Wani ƙuduri kan sammacin shugaban ƙasa ya haifar da ruɗani da hayaniya a zauren Majalisar Wakilai ta Tarayya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce ba lallai ya kai shekara ta 2027 a raye har ya yi takara ba. Masana halayyar ɗan adam sun bayyana dalilan da ya sa wasu ke bari ana damfarar su sama da sau ɗaya a shafukan sada zumunta. Daga ƙetare, Amurka ta yanke hulɗar kasuwanci da Sifaniya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. An fuskanci hayaniya da zazzafan muhawara a zauren Majalisar Wakilai ta Najeriya kan zargin rashin samar da kuɗin ayyukan mazaɓu. Da Majalisar Wakilai mai wakiltar mazaɓar Aba ta Kudu da Aba ta Arewa, Alex Maxwell ne ya ko kuma ya gabatar da wannan ƙuduri, inda yake buƙatar majalisar ta yi shugaban ƙasa sammaci don ya bayyana a gaban ta don yi wa majalisar bayani kan ƙin samar da kuɗin na ayyukan mazaɓu. Alex Muscott ya ce lallai majalisar ta kira shugaban ƙasar ya yi musu bayanin dalilan da ya sa ya ƙi samar da kuɗin aikin mazaɓu yayin da ake kashe biliyoyin naira kan wasu abubuwa daban. Wasu 'yan majalisa sun kawo shawara a rufe majalisar gaba ɗaya zuwa mako ɗaya sai an sasanta wannan al'amari. Wannan ƙuduri ya haifar da zazzafan muhawara da hayaniya, inda ɗan majalisa Yusuf Gagdi ya soki lamarin ƙudurin kuma ya ce bai kamata a kira shugaban ƙasa ba, domin kuwa akwai shugaban ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ya kamata a ce su ne za su yi majalisar bayani kan wannan matsala. Ya kuma ce bai kamata a ce an rufe majalisar har na tsawon mako guda ba kan wannan batu. To anan kuma shugaban hukumar nan ta bogi da ake kace na ce a kanta, Adeyemi Adeniyi, ya yi bayanin dalilin da ya sa ya kafa wannan hukuma. Ya bayyana haka ne ta shafukan sada zumunta na zamani a yau Laraba. Adeniyi ya ce shawarar da yake da ita na inganta sunan Najeriya a ƙasashen duniya ne ya sa ƙirƙiri wannan hukuma. Ya kuma ƙara da cewa yana kuma da sha'awar kawo Najeriya masu zuba hannayen jari don bunƙasa tattalin arziki. Adeniyi ya ce burinsa shine ya taimaka wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu don ta cimma burikanta, amma ba wai don son zuciyarsa ba. Sai dai kuma ya ce shi bai san yadda aka sanya kundin hukumar a kasafin kuɗin wannan shekara ta 2026 wanda shugaban ƙasa ya amince da shi ba. Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil ta sanar da rantsar da sabbin ɗalibanta na shekarar karatu ta 2025-2026 guda 20,018 masu karatun digiri na farko.
Da yanzu ya bayyana a jami'o'i, saboda yawan ɗalibai da kuma ƙarancin ajujuwa da za a iya accommodating wannan ɗalibai ne yasa aka fara da wannan process na ICIE, wanda in an gama wasu su dawo weekend su yi part time. To sai ya zama an cike wannan gurbin. So sai ya zama yanzu kamar yadda ake a duniya gaba ɗaya, abinda ake cewa online, tsari na ci gaba da ake da shi ya samar, za ka iya amfani da wayarka ka shiga aji ka koyi karatu kuma ka samar da ka samu duk abin da ake nema. Shine ake online yanzu, ana yin sa a ABU Zaria da jami'o'i da yawa. To wannan ina so na sanar cewar mu ma jami'an mu, alhamdulillah, ta kirkiro wannan. Akwai Professor F Sa'ad, shine yanzu director na wannan distance learning program din. Shi an yi shi ne yadda ɗalibi ba sai ya zo makaranta ba, ba ma sai ɗan garin nan bane ko ɗan ƙasar nan ba, za ka iya rijista kuma za ka iya yin karatunka, a yi maka jarabawa, lokacin jarabawa ku zo ku yi. Akwai tsare-tsaren sa da hukumar jami'o'i ta bayar, kuma duk mun bi wannan, kuma in Allah da za a ji yadda shi ma yake kamar yadda wannan tsarin yake.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce ba lalle ya rayu ya kai shekaru ko kuma shekara ta 2027 har ya yi takarar shugaban ƙasa ba. Peter Obi ya bayyana haka ne a cikin wata hira da aka yi da shi ta shafin X a yau Laraba. Ya yi zargin cewa gwamnati tana yi wa takararsa zagon ƙasa da kuma taɗe shi da sunan yi wa manyan 'yan adawa bita da ƙulli.
Peter Obi ya yi zargin cewa idan suka sami yadda suke so, ba lalle ya kai zaɓen 2027 ba. Ya ce na waɗannan kalamai ne biyo bayan abubuwan da yake gani a ƙasa dangane da abubuwan da suke tafiya. Dan takarar shugabancin ƙasar na NDC ya ce ba shi kaɗai ne ke fuskantar wannan ƙalubale ba, har ma da jagororin adawar. Matatar mai ta Dangote ta fara dakon man fetur kyauta daga jihohi shida a Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Matatar ta kuma tsayar da farashin man kan ₦1,000 da naira 75. Matatar ta sanar da wannan mataki ne a cikin shafinta na X a yau Laraba. Jihohin da matatar ta fara kai man kyauta sun haɗar da Legas da Ogun da Rivers da Kaduna da Delta da kuma Abuja. Ta ce duk abokanan cinikinta da za su sayi mai daga lita 250 zuwa sama za su amfana daga dakon man kyauta. Wannan mataki na zuwa ne bayan da matatar ta yi taro da masu ruwa da tsaki kan harkar man fetur kan daidaita farashin man da kuma dakonsa. Wani masanin halayyar ɗan adam, Dr. Salisu Idris Rogo, ya danganta yadda 'yan Najeriya ke barin a rinka damfararsu a shafukan sada zumunta ga son banza. Ya bayyana haka ne ta cikin tattaunawarsa da gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Dr. Salisu Idris Rogo ya bayyana akasarin waɗanda ake damfarar mutane ne masu samun kuɗi cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci.
Abubuwa da yawa za ka ga yana faruwa da ɗan adam, amma sai ka ga ya manta, saboda shi kullum yana ƙoƙari ya ga ya rationalizing irin wayannan abubuwan. Misali, yanzu yanzu sai ka ga an cuci mutum, amma sai ka ga zuciyar shi tana gaya mai, ai wayanda suka cuci wayannan ba su ba ne, wayannan mutanen kirki ne. Sai ya dinga gaya kanshi yana korewa abin. So wannan abin da yake korewa yana da jefa cikin abin. Na biyu kuma, duk mutumin da kaga an damfara, yawanci zaka ga shi ma wataƙila mutum ne mai son banza, mutum ne wanda yake neman, wato yake neman abubuwa a sauƙi a rayuwa, baya sai ya bi normal process da channel na ci gaban shi a rayuwa. Yawanci irin su ne suke faɗawa hannun irin wayannan mutane yan damfara. Abu na uku, mutane waɗanda suka ƙi yarda da irin ajin da Allah ya ajiye su. Akwai mutanen da zaka ga cewa shi Allah ya halicci mutane aji aji. Akwai wanda su mutane ne masu kuɗi, akwai wanda su kuma talakawa ne, akwai wanda su kuma zaka ga a'a, mutane ne masu sauƙin tsaka-tsaki. Saboda haka idan ka jefa kanka cikin irin wannan abun, zaka ga cewa lalle kana forcing kanka kaga cewa ka faɗa cikin irin wayannan nau'i na 'yan damfara, wanda daga baya sai ka ga ka zama abin da ka zama. Da wannan nake kira ga mutane, lalle lalle ka duba abubuwan da zaka gani kawai online ko wani abu na business, lalle ka kalli wayannan matakai guda uku kafin ka faɗa. Na farko tukunna, shin wannan abubuwan akwai ƙazamar riba a ciki? Idan akwai ƙazamar riba, to a bada wacce zaka tsorata da ita. Abu na biyu shine abubuwan da suke magana a kai, suna magana akan abin da yake normal process ko sun canja yanda yake normal ake gudanar da shi? Abu na uku, shin a hukumance an san da su? Idan ba a san da su ba, to akwai matsala.
Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ƙaddamar da hukumar amintattu na asusun tallafa harkokin tsaro na Arewacin Najeriya. Gwamnonin na Arewa sun naɗa tsohon babban hafsan tsaro na Najeriya, Janar Martin Luther Agwai, a matsayin shugaban, sai kuma tsohon ministan tsaro kuma tsohon shugaban ma'aikata na tarayya, Alhaji Yayale Ahmad, a matsayin mataimakin shugaba. An ƙaddamar da shugabannin ne a yau Laraba a gidan Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, inda hukumar amintattun ta hada da tsaffin janar-janar na soji da jami'an 'yan sanda da kuma tsaffin manyan ma'aikatan gwamnati. Jawabin sa, shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya ce sun kafa hukumar ne don taimakawa ƙoƙarin gwamnati wajen yaƙi da matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta farfado da cibiyar ruwa ta yankin Guzu-Guzu bayan shekaru fiye da 4 ba ta aiki. Yanzu matatar ruwan ta dawo da aikin samar da ruwa mai ƙarfin lita miliyan 7.2 a kowace rana da ke hidima ga ƙananan hukumomin Kabo da Rimin Gado. Kwamishinan ma'aikatar ruwa, muhalli da sauyin yanayi, Dr. Dahir M Hashim ne ya sanar da hakan, inda ya bayyana wannan ci gaba a wata sanarwa da ya sanya wa hannu a jiya Talata. Ya ce dawo da aiki na daga cikin manyan nasarorin gwamnatin jihar Kano kan ƙoƙarin inganta samun ingantacciyar ruwan sha mai tsafta. Kwamishinan ya ce al'ummomin da ke cikin yankin da cibiyar ruwan ke kaiwa za su fara samun ruwa daga yau Laraba 8 ga watan Yuli, yayin da aka fara gwaji da ƙaddamarwa. A cewar kwamishinan, gyaran da aka yi ya haɗa da sanya sabon janareta mai ƙarfin kVA 800, gyara famfuna huɗu na ruwa, gyara ɓangaren wuta.
Ofishin ma'aikata da wuraren tsaro domin dawo da wajen zuwa cikakken yanayi na aiki. Ya bayyana cewa samar da ruwan mataki ne na daga cikin tsarin gwaji da ƙaddamarwa, yana mai cewa za a ci gaba da aiki har sai an dawo da wajen zuwa cikakken matakin da zai biya buƙatar mazauna yankunan da ke amfana daga shi. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta nemi kamfanonin waya da intanet su bayyana a gabanta don ba da dalilan da ya sa harkokin sadarwa a jihar yake ci gaba da taɓarɓarewa. Majalisar, wadda ta bayyana barin ranta kan wannan matsala, ta ce ba za ta lamunta ba yadda mutane ke kashe kuɗi kan harkar waya ta intanet amma babu ingantaccen aiki daga kamfanonin wayar. Majalisar ta bayyana haka ne a yayin zamanta na yau Laraba. Da Majalisar Dokokin Jihar Aminu Gidado na Sokoto ta Kudu ne ya gabatar da wannan ƙuduri, inda ya bayyana cewa jihar tana fuskantar katsewar waya da rashin isar da saƙonni na waya da kuma rashin ingancin ayyukan kamfanonin. Aminu Gidado ya ce rashin ingancin ayyukan sadarwa yana daƙile ci gaban tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar. Ya ce matsalar tana shafar harkokin kasuwanci da rayuwar yau da kullum ta al'ummar jihar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco ce kaɗai ta cancanci buga wasan kwata final a ci gaba da fafata gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya bayan da ƙasar Argentina ta fitar da ƙasar Masar daga wannan gasa bayan nasarar da ta samu a kanta da ci 3-2. Masu sha'awar ƙwallon wasa a Kano sun yi mamakin yadda ƙasar Masar ta miƙa wuya duk da cewa ita ce ke da ƙwallaye biyu kan Argentina, amma ta yi sakaci Argentina ta farke ƙwallaye biyu kuma ta jefa mata ƙarin ƙwallo ɗaya. Waɗanda muka ji ra'ayoyinsu sun ce sun rasa me ke damun ƙasashen Afirka a wannan bayan sun sha ƙwallaye za su bari a farke ƙwallayen har a samu nasara a kansu.
To, abubuwan da yawa. Na farko, su sun fi mu training, sun fi 'yan Afirka training. Akwai kuma kamar zan iya ce miki su kansu rafa-rafan da FIFA din ba za ta so Afirka ta ɗauki World Cup ba. So sun yi shi ne don su. Kawai mu ana ɗan kara mu ne a ciki cikon aji. Amma bayan da za mu haɗa training ɗinmu da nasu. Tunda ko da bal ɗin jiya kin duba, kamar yadda aka cuci su wayannan 'yan Afirkan Egypt ɗin, ya kamata an yi irin shi, ya kamata a ce ref ɗin ya taimaka su ma ya ba su hakkin su. To kuma daga ƙarshe sai training ɗin Argentina ya fi na Egypt. Shine ni abin da nake gani a game da bal ɗin jiya.
Yawanci kulablukan da suke buga bal da su na nahiyar Turai gaskiya sun fi su gogewa. Yawanci ba sa iya, kamar a ce 'yan Afirka in sun buga first half misali minti 45, za ki ga suna yin ƙoƙari. To duk yanda aka zo irin minti 45 ɗin ƙarshe na lokutan da ake ɗauka, za ki ga ba sa iya jure wannan lokacin har su ƙare akan farkon lokacin da suka fara yin bal ɗinsu.
To gaskiya a irin tunanina abin da ya saka ake saurin yawan cire 'yan Afirka a wannan tournament ɗin, saboda akwai abu ɗaya zuwa biyu. Na farko akwai coach, na biyu kuma akwai inconsistency na 'yan bal ɗin. Abin da ya sa na ce haka shine idan kuka duba za ku ga mafi yawanci abin yana faruwa ne idan coach ya yi making changes a cikin 'yan wasansa. Saboda haka lokacin da ɗan wasan da zai cire, wala Allah yana zamanto cewa bai kai na ciki kyau ba, to wala Allah shi kuma coach yana yi tunanin akwai wani abun da wannan ɗan wasan da zai sa zai bashi, sai kuma ya gaza bashi wannan abun. Da ƙarshe sai a samu matsala. Saboda haka su kuma 'yan wasa idan coach ya yi canji nasa, su kuma ana buƙatar jajircewa da dagewa irin tasu, wanda idan kuma suka gaza ba da wannan abun, nan ma kuma za a iya samun matsala. Saboda idan kika duba ki gani abin da ya faru, ya faru da Congo, ya faru da Senegal, kuma ya faru da Egypt, wanda dukkanin in kuka kalla abin sai bayan kwace-kwace sun yi canji ake samun wannan matsalar.
Wani mai fashin baki akan harkar diplomasiya, Ambassador Ismail Ahmad, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Amurka ta nemi kulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Iran shine yadda ita Iran ɗin ta iya kare kanta tare da matakin rufe mashigar Hormuz, Wanda ya jefa ƙasashen duniya cikin fargaba sakamakon tasirin da hakan ya yi ga tattalin arzikin duniya. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake tattauna da gidan rediyo talabijin na Muhasa. Ambasada Ismail Ahmad ya bayyana cewa kalaman shugaban Amurka Donald Trump da yi cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta rushe bayan sabbin hare-haren da ɓangarorin biyu suka kai wa juna na nuna yiwuwar rikicin ya sake ɗaukar sabon salo idan ba a samu mafita ta diplomasiya ba.
Baya ga aka fara yaƙi, Iran ta iya kare kanta, wanda kuma kare kanta da kuma rufe mashigi irin su Hormuz ya janyo duniya ta shiga garari na tattalin arziki, komai ya zama yana cikin masifa. Wannan yana ɗaya daga cikin, ko in ce shine muhimmin dalilin da ya sa Amurka ta ga ba za ta iya ci gaba da yaƙin nan ba, gara a zo a zauna a kan tebur. Ba Iran ba ce ta nema a zauna a kan tebur, Amurka ita ta nema a zauna a kan tebur. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda su ɗin tattalin arzikinsu ya fi shiga masifa, kamar ƙasashen da suke kulle a cikin yankin, wato mashigin Hormuz ɗin, wanda irin su Qatar, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Dubai da Iraki, su ne ƙasashen da suka kunna wa Amurka wuta lallai lallai ta zo ta zauna. Saboda haka hatta masu shiga tsakani ɗin zaki ga cewa tsakanin Qatar da Pakistan su ne suka shiga tsakani. Aka zo har aka sami yarjejeniyar fahimtar juna ɗin nan. Saboda haka a yanzun ma wannan kalaman na Trump wanda yake ayyana kamar za a iya komawa yaƙi a kowane irin lokaci, a waɗannan ɗin su ma za su ga sun yi faɗi sun tashi sun ga cewa ba a koma gidan jiya ɗin ba. Domin su ne suke dama nuna Amurka, kuma su ne manyan ƙawayen Amurka ta fuskar tattalin arziki ɗin. Saboda haka ba za ta so Amurka ɗin ba a tilasta a dole ɗin ba za ta a tilas ɗin ba za ta taɓa so abin ya kai ga haka ba, domin ƙawayenta ne za su shiga masifa.
To daga ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya umarci sakataren baitulmalin ƙasar Scott Bessent da ya dakatar da hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasar da Spaniya. Trump ya bayyana hakan a matsayin abokiyar hulɗa mai jawo matsala, yana mai cewa Spaniya ta zama abin da ba za a iya dogara da ita ba. Trump ya ce Amurka ba ta son ci gaba da harkokin kasuwanci da ita kwata-kwata. Ya bayyana haka ne a daidai lokacin da ake gudanar da taron ƙasashen NATO a Ankara. Kafin fara babban taron ƙungiyar, Trump ya shaida babban sakataren NATO Mark Rutte cewa yana matuƙar rashin jin daɗin yadda ƙungiyar ke tafiya. Shugaban Amurkan ya danganta rashin jin daɗin sa da abin da ya ce ƙarancin goyon bayan da wasu mambobin NATO suka nuna kan batun miƙa Greenland ga Amurka da kuma lokacin harin da aka kai wa Iran. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana sa ran Amurka da Iran za su ci gaba da tattauna zaman lafiya duk da rikicin da yake sake barkewa tsakanin ƙasashen biyu. Macron ya bayyana cewa hare-haren Iran da ta kai kan sansanonin sojin Amurka a yankin tekun Fasha sun saba yarjejeniyar da aka kulla tsakanin su, yana mai cewa Tehran ta yi kuskure wajen kai irin waɗannan hare-hare. Sai dai ya da cewa har yanzu akwai damar ci gaba da tarurrukan da tattaunawar da aka tsara ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 tsakanin Amurka da Iran. Kalaman Macron sun zo ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta rushe sakamakon sabbin hare-haren da suka kai wa junansu. Shugaban na Faransa ya ce ci gaba da tattaunawa na da mahimmanci wajen hana rikicin ƙara taɓarɓarewa. To a nan kuma Iran ta yi gargaɗi ga ƙasashen yankin tekun Fasha da kada su bari a yi amfani da ƙasashen su ko kayayyakin sojojinsu wajen kai hari a kanta. Tana mai cewa duk wani haɗin kai da Amurka, Iran za ta ɗauke shi a matsayin aikata laifi. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce Amurka ta kai hari kan wasu cibiyoyin sa ido da leƙen asiri da ke tekun kudancin Iran, abin da ta bayyana a matsayin karya yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Iran ta kuma zargi Amurka da alhakin lalata wasu muhimman sassan yarjejeniyar, tana mai cewa ci gaba da hare-haren Isra'ila a Lebanon da shiga cikin lamarin mashigar Hormuz zai sa yarjejeniyar ta rasa tasiri. A ƙarshe, Iran ta yi barazanar cewa dakarunta za su kai farmaki ga duk wata ƙasa ko wurin da ta bari aka yi amfani da ita wajen kai mata hare-hare. To yanzu kuma sai fagenmu na wasanni.
Tuni aka fara fafata wasanni masu matuƙar burgewa da ƙayatarwa a zagaye na 'yan 16 a gasar Alhaji Alnayara Mai Samba Kurna da ke Shinge, inda aka fafata wasa mai matuƙar burgewa da ƙayatarwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta unguwar Rijiyar Zaki da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta unguwar ta zo da 'yan wasanni masu matuƙar burgewa da ƙayatarwa masu buga wasa a ciki da wajen Najeriya. Daga cikinsu kuwa akwai ɗan wasa Fahad Rojo, lamba 3 mai tsaron baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Kazalika ɗan wasa Alasan Igilu shi ma ya zo ya fafata a wannan gasa, duk da mai horaswar ya faɗa cewa zuwa gaba ana sa ran irin su Alhassan Yusuf da ke fafata wasa a ƙasar Amurka shi ma zai halarci wannan gasa. Amma bayan nan mun tattauna da mai horas ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unguwar Brigade, ga kuma inda tattaunawar tamu ta kasance.
Wancan wasan da muka buga, akwai wanda baka gani ba a wannan wasan. Likewise, wanda suka zo wancan wasan ba gansu ba. So wannan yana gaya ma cewa brigade din fa brigade ce, daga ko ina za mu iya ɗaukowa. Ya yi haƙuri ka a ce zan kurara, mu jami'a ce ta ƙwallon ƙafa a jihar Kano. Ba ƙarya. So dan mun ɗauko wannan mun kawo nan, za mu dinga gwada ƙafafu ne da yawa. Kuma insha Allah next match ma za ku ƙara ganin different faces, dan kaga da yawa ma ba san Ibrahim Alasan Idilo ya buga wannan wasan ba. Ba ku san da shi ba.
A gashi ya zo yau an
Kuma kaga ya zo ya buga. Ana ci ai da yawa ba sani ba. Kaga kai ka sani. Amma da yawa ba san wane ne shi ba ma.
A saboda a yan Kurna sun san Igilo, ka san hannun.
Amma ai kaga ya canja. Ba kowa ne ya san shi bane ba. Abdullahi Messi ai bai buga wancan wasan ba. Kuma kaga ya buga wannan wasan. So next match insha Allah a jira mu, akwai, ba zan ce ma kwando ba, sai ce ma trailer trailer da container container na manyan yan ƙwallo insha Allah.
Ciki da wajen ƙasar nan.
Cikin da wajen ƙasar nan insha Allah.
Daga fagen wasanni, Muzammil Muhammad Kurna Asabe.
To da wannan ne kuma muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar mahimman kanun su. Wani kuduri kan sammacin shugaban ƙasa ya haifar da rudani da hayaniya a zauren majalisar wakilai ta tarayya. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya ce ba lallai kai shekara ta 2027 a raye ba har yayi takara. Masana halayyar ɗan adam sun bayyana dalilan da yasa wasu ke bari ana damfarar su sama da sau ɗaya a shafukan sada zumunta. Daga ƙetare an ji cewa Amurka ta yanke hulɗar kasuwanci da Sifaniya. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, sunana Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa huta lafiya.